Allah zuwa kamfen na mimbarin kamfen. Shi yasa malamai suka hana a mimbarin nan na huɗuba, suka ce ba a yi wa sultan addu'a, bid'a ne. Domin lokacin da aka samu ɓaraka tsakanin musulmi, wayansu in sun hau mimbari sai khalifan da suke yi wa muwalati da mubaya'a sai su fara yabon shi, su fara mishi addu'a. Wannan bid'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi farawa mimbari bai yawa kowa ba, sai da yawa umma gaba ɗaya addu'a. Saboda haka da aka zo aka balle, masu bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu in sun hau mimbari sai yabon Aliyu, har ma kiran sallah nan da aka yi, "Aliyu waliyullah", aka ƙara kiran sallah. Mimbari kuma haka. Masu kuma faɗa da shi, Bani Umayya, su kuma sun hau mimbari, "Aliyu aduwullah." Su ta malamai suka ce a'a, ba shugabanni kan mimbari. Kakka nuna wala'inka ga wani mutum, ka nuna wala'inka ga Allah da wa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka ce, Allah ka shirya muna shugabanninmu gaba ɗaya, ka shirya muna al'ummanmu gaba ɗaya, amma kada ka ambaci sunan wani mutum akan mimbarin Allah. Shine sunnan. Amma yau ka je mimbarin kowace ƙasa, kowace ƙasa mimbarinta suna ma shugabanninsu kiransu akan wannan, yana nuna wala'i kenan. Kaga malamai sun mai da addinin musulunci, sun mai da shi abun taimakon shugabanni, alhali shugabannin nan ba taimakon addini suke yi ba. Ko taimakon addini suke yi? Kun ga sun sayar da addinin su da duniya. Har ƙasashen Laraba haka ne duka, domin lalacewa malamai su da za su gaya shugabanni gaskiya. Saboda haka in malami ya ce zai yi siyasa, ba wani laifi ya shiga ƙungiyar siyasa ya yi, kuma ni har na ga ya dace zaɓen shi zan yi. Amma ƙungiya da aka ce ta fitar da mutane daga duhu, daga bid'a, na ɗaya su rabe, a yi su haɗu su ƙi, sannan kuma su hau mimbari na wannan ƙungiya kuma suna siyasa da ita kai tsaye, shine munkarin. Domin yanzu in an kafa mimbari a kira mutane zuwa ga Allah, to me za a ce? Mafi yawan Najeriya, mafi yawan Najeriya ba ruwansu ma da 'yan siyasa. Ghalibiyatul uzma na nan Najeriya ba ruwansu da ɗan siyasa. Za ka zo kai maganan kai ji ka kawai bakka. To su ake so a shirya zuwa aljanna, kai ka zo kuma ka ɗauki ɓangaranci. Shi ne ake musu faɗa kai. Sannan mu Sultan Bello da kuke gani, wannan masallaci da malam da Sardauna, malam ya raya wannan masallaci. Ba Sultan Bello masallaci ba shi ba ne ya yi malam, ba shi masallacin ne ya malam ba, amma Allah da malam shi ya ɗaukaka masallacin da wa'azi da ikhlasi da koyar da mutane addini da gaske. Kafin a yi Sultan Bello na Kaduna, akwai wani masallacin Muhammad Bello a Sokoto, akwai masallacin Shehu a ina kafin wannan. To kana jin wani magana daga gare shi? Su ba maganan Sultan Bello ba ne, maganan karatun da aka yi da koyarwar da aka yi na koya mutane addini da ikhlas, shi ya yi Sultan Bello, kuma shi ya haifar da Izalan, shi ya haifar da Jama'atu. Wannan masallacin shi ya haifar da su. Tun ba rashin kunya ba, rashin kunya da rashin ya kamata da lalacewan al'umma, har za a kai ga a ce wai ga wata ƙungiya ta zo, ita ba abin da ya dame ta sai wanda yake karatu a Sultan Bello, wai a hana shi karatu. Na ɗaya, sun sa wa kansu gurin abin da ba su da shi, suna tsammani matsalar wasa ce, ko don sun ga wasu 'yan taro yara da suke tattarawa suna yi, ana musu kabbara, ana murda ayoyin Allah, ana kabbara, suna cikin annashuwa, suna tsammani wannan shi zai tsirar da su daga ukuba Allah, ko shi zai hana tsige su daga ƙasa. Saboda haka shi masallaci ba shi yayi malam ba, amma su malam su suka yi masallaci. Ni kuma a masallacin nan na zo wannan ƙasar nan, ba irin cutar da ake yi wa wannan al'umma ban tsaya na doge na yi magana ba. Ba maganan fati ba ne, kowa ya sani, su masu yi sun sani. Lokacin da ake cutar mu yake maganan nan, ina su suke? Wa ma yake zuwa ya taimake ni? Bari ba ku misali, akwai wani yana cikin taratsi, kun san shi, Abdulmalik, yan Boko Haram sun kashe shi. Yana wace anguwa ce, wata rana ya zo mun cikin dare, hankalin shi a firgice. Abdulmalik ya zo same ni, kwan kwan kwan, da Allah, don Allah kai hankuri fa, ka sassafta, kai shiru, kai kaza, wallahi fa al'amarin fa yana da tsanani. Shi Abdulmalik na kuke gani. Na ce mu ba ma kiran mutane su yi tashin hankali, amma in akwai haƙƙi na wannan al'umma, ya zama wajibi a samu waɗansu su yi magana. Manya da yawa na zuwa suna same ni, manya da yan uwa, kowa na damuwa. Kullum na yi magana sai wani ya zo, abun ya dame shi, shi wai zagi ma ya dame shi. Na ce to in kai zagi ya dame ka, yanzu haka wani kashe shi ake yi, yanzu haka wani yunwa yake mutuwa da shi, yanzu haka wani yana asibiti ya dafa kai ya rasa inda zai je, amma kai zagi ne, kai hankuri ka ji zagin. Ko fahimta? Ina suke? Muna nan har Allah ya kawo muna Umaru, Allah ya kawo 2015 ɗin nan. In akwai wani party da ya samu fa'idan Sultan Bello, ba kaman party APC.
Ba fati da ya samu fa'ida, domin a lokacin Sultan Bello ta tsaya ta yi mu'arada da irin wannan zamani wanda ko fati ba ta iya yi. Bari in gaya muku mafi karanci. Mun nuna ma mutane cewa to ku tara kuɗinku, ku tsare mai ƙuri'a ku. Kun san ma'anar ka assasa karɓan kuɗin jama'a ba tare da izini ba? Kun san ma'anar? Amma abin da yake gabanmu da haɗarin da ke gabanmu ya zama dole mu koya ma jama'a haka. Lokacin PDP ke yi, ba wanda ya samu fa'ida kamar APC. 2019 babu wanda ya samu fa'ida da wannan masallacin da wanda ake yi kamar PDP. PDP, zan gaya muku me yasa. Ni me nake duba? Maslahar al'umman nake so. Ban son Najeriya ta kasance fati ɗaya ne ta yi me kuke kira? Babakere. In fati ɗaya ta yi babakere, kun gama yawo. Kun ga Algeria, Bouteflika, mutum har tura shi ake yi kan kujera, mutum duk yawancin rayuwar shi asibiti yake kan drip, amma wai har yanzu wai zai shiga takara. Ba wani abu ba ne, wayansu ne ke mulkin, ba shi ba. Domin in ka samu fati ɗaya babakere a ƙasa, shi kenan sai a danne adawa. In an danne adawa, ai ta ɓarna. Yanzu mutane na nan suna zanga-zanga, suna son kai tsoho ka huta, amma sun kasa, sun kasa, domin ba fati mai ƙarfi da zai iya challenge. Ga Cameroon nan, Paul Biya, tun Ahmad Ahidjo, Paul Biya ga shi nan ya dannewa, ya danne kowa. Albashir a Sudan, yanzu haka zanga-zanga ake yi. Egypt, Sisi. Haka kuke so a ƙasan nan, wa'yansu mutanen da ma ba ku san su ba sun danne ƙasa. Ba shi shugaba na amfani da shi ne hoto kawai. Hoto. Za a amfani da shi hoto, a juya shi yadda yake yi. Wa'yansu ne can ƙasa ke samun fa'ida su danne al'umma, su kama wannan, su binciki wannan, su yi ma wannan blackmail. Sai ba ƙasa kowa sai zama yana tsoro, shi kenan sai su yi ta mulki yadda suke so, ba shugaban ba. To mun ɗauki wannan hanya, wannan ƙasa ba da ban tsayawa, alhamdulillah, mun gode Allah, kuma an samu nasara. Nasarar shine daman da an hau, in ana so a koma fati ɗaya, abin da Laraba suke cewa shaitana, shaitana a Masar, shaitanatul Ikhwan. Daga Sisi ya hau, sai a ce to Ikhwan Muslim a maida su shaidannu. Da an faɗi Ikhwan Muslim sai a ce shaidan, ya zama shaidani. Saboda haka sai a danne su, sai kowane malami yana tsoro ya ce a ba ruwana da Ikhwan, ba ruwana da kaza, ba ruwana da kaza. Kun gane? To abin da ya faru kenan, da aka samu 2015 APC ta zo, sai aka yi maganan corruption da looter. Da wannan corruption da looter nan, inda ba kun ga na tsaya na yi ta faɗa da shi ko? Na tsaya na yi ta faɗa da shi ba da ban wani abu. Ku je ku duba account ɗina. Ba komai. I'm not a looter. Ban taɓa kwangila ba balle in yi corruption. Amma na yi ta faɗa da yaƙin nan da ake yi da shi. Don me? Domin hanya ce mai sauƙi na danne al'umma. Domin da ka tashi sai a ce looter, sai a danne ka. Kun ga sai a samu haimana na fati ɗaya. To shine na yi ƙoƙari na nuna yaƙin corruption ɗin nan ba yanda ake yin shi kamata ba. Kuma shaiɗanatin nas, a mai da mutane kamar PDP, a mai da su shaiɗannu, shi ma bai dace ba. Sai an kai kusan mutum musulmi ɗan PDP na ma na tsoro ya ce shi ɗan PDP ne, ko ba kai haka ba? Ba kai haka ba? To shi yasa na tsaya, na ga kuma alamun suna so su liƙa sura ta da PDP, amma ban damu ba. Kun san me yasa? Domin ina so an kai su ƙasa, ina so in ɗago da su har mutum musulmi ya ce ni ɗan PDP ne kuma yana alfahari da haka. Kun fahimta? To da yanzu suka ɗago har ya zama in an yi zaɓe sai dai a ce inconclusive. Kun gane? To yanzu ba ruwana, ba ruwana da PDP, ba ruwana da APC. Jirgi ne fuka-fukai biyu sun fito, insha Allah zai iya tashi. Kun fahimta? Domin kada a ba wa su ƙarfin da ba su da shi, a ba su iko su danne al'umma. Wannan 'yancin nan da muke da shi, kamar da na sha gaya muku, musulunci bai da gata yanzu kamar wannan 'yanci. Saboda haka alhamdulillah, ga PDP ga APC, duk wanda ka gani a ciki ra'ayin shi ya dace da kai, kai kuma ba laifi, matarka ta yi nan ko ɗanka yi nan, kar ka damu. Abin da ake so zaman lafiya da taimakon juna. Shi yasa Sultan Bello take daban da sauran masallatai, domin ba maslaha ta wani ba ne, maslaha ce ta al'umma. Kuma akwai abin da ta gada, shine kare maslahan wannan al'umma. Saboda haka wayannan malamai da suke ƙoƙarin su bi wani ɓangare ko su yi faɗa da ainihin asas, wato duk wato shi na ka ce la yarja'ul far' alal asli bi butlan, ba yadda za a yi. Shi yasa a wata ka'ida in uba ya kashe ɗan shi ma ba a mishi kisas, sai dai in akwai ta'ammudi ya tsaya yanka shi. Me yasa? Domin uba yana ladabta ɗan, saboda ladabta shi akwai shubha, Zai yiwu yana so ya labarta shi ne ya kai ga kisa. Ba yadda za a yi ka zama ɗan abu, ɗan abu, ka zama ɗan abu kuma ya zama wai kai ainihin reshen koko jijiyar ne kake so ka datse. Bai yiwuwa, za ka datse kanka ne. Saboda haka wannan malamai masu wayannan wauta da irin abubuwan da su bari, mu zo mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu san yadda ƙasar nan za ta tafi, wani bai danna wani ba. Mu haɗa kanmu ya zama wani bai danna wani ba, kuma a yi wannan demokuraɗiyya, kuma a ba kowa 'yancin.